Ina jajantawa 'yan uwanmu da ke jihar Plateau. Ina yi wa mutanen jihar Plateau ta'aziyya. Ina jajanta ma 'yan uwanmu musulmai na jihar Plateau, mutanen garin Jos, na wannan musiba da Allah subhanahu wata'ala ya aika musu. Ku yi haƙuri, wallahi tallahi, wannan ruba da wani sojan Amerika yake yi, kada hankalinku ya tashi. Ƙa'idar Allah, sayaj'alu Allahu ba'da
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Mutanen garin Jos, ku kwantar da hankalinku, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Da sannan Allah zai kawo muku sauƙi bayan wannan tsananin da kuke ciki. An je an farwa bayin Allah Kiristoci, ba su ji ba, ba su gani ba, an kashe su. Wasu daga cikin Kiristoci su ba sun je sun tara musulmai waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, su ba sun kashe. Salon a haddasa fitina, salon a haddasa bala'i. Kuma duk masu wannan haddasa bala'in, Allah ka tozarta su, Allah ka walakanta su, Allah ka daidaita su, Allah ka haramta musu jin daɗin rayuwa, Allah ka cire musu kwanciyar hankali. Duk mutumin da zai kawo fitina saboda al'umma su shiga bala'i, Ubangiji Allah ka tattara fitinar ka jefa masa. Idan a cikin Kiristoci yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Idan a cikin musulmai yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Idan a cikin talakawa yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Idan a cikin masu mulki yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Duk daga ɓangaren da mai haddasa fitina yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Daidai wannan gaba, ina kira ga gwamnatin tarayya a dubi al'amarin jihar Plateau, a dubi al'amarin garin Jos, kuma a duk wanda aka tabbatar yana da hannu a hukunta shi. Both side, duk wanda aka san yana da hannu wurin tada fitina da kashe bayan Allah da hana mutane zaman lafiya, a hukunta shi. Wannan shi ne adalci. Abin da ke zaunar da ƙasa lami lafiya, adalci. Wannan shi ne abin da ya tsaye da sama, wannan shi ne abin da ya tsaye da ƙasa. Kuka ga sama ta ƙi rikitowa, ƙasa ta ƙi burmawa. Kuma ina kira ga mutanen jihar Plateau a tashi da addu'a, a tashi da addu'a. Mutanen Plateau, mu muna taya ku, kuma ku ƙara. Duk wanda ke kunna wannan wutar masifar, Allah ya jefa shi cikinta. Allah ka cire masa nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Ina jajantawa 'yan uwanmu da ke jihar Plateau. Ina yi wa mutanen jihar Plateau ta'aziyya. Ina jajanta ma 'yan uwanmu musulmai na jihar Plateau, mutanen garin Jos, na wannan musiba da Allah subhanahu wata'ala ya aika musu. Ku yi haƙuri, wallahi tallahi, wannan ruba da wani sojan Amerika yake yi, kada hankalinku ya tashi. Ƙa'idar Allah, sayaj'alu Allahu ba'da
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Mutanen garin Jos, ku kwantar da hankalinku, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Da sannan Allah zai kawo muku sauƙi bayan wannan tsananin da kuke ciki. An je an farwa bayin Allah Kiristoci, ba su ji ba, ba su gani ba, an kashe su. Wasu daga cikin Kiristoci su ba sun je sun tara musulmai waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, su ba sun kashe. Salon a haddasa fitina, salon a haddasa bala'i. Kuma duk masu wannan haddasa bala'in, Allah ka tozarta su, Allah ka walakanta su, Allah ka daidaita su, Allah ka haramta musu jin daɗin rayuwa, Allah ka cire musu kwanciyar hankali. Duk mutumin da zai kawo fitina saboda al'umma su shiga bala'i, Ubangiji Allah ka tattara fitinar ka jefa masa. Idan a cikin Kiristoci yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Idan a cikin musulmai yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa.
Idan a cikin talakawa yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Idan a cikin masu mulki yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa. Duk daga ɓangaren da mai haddasa fitina yake, Allah ka tattara bala'in ka jefa masa.
Amin, amin.
Daidai wannan gaba, ina kira ga gwamnatin tarayya a dubi al'amarin jihar Plateau, a dubi al'amarin garin Jos, kuma a duk wanda aka tabbatar yana da hannu a hukunta shi. Both side, duk wanda aka san yana da hannu wurin tada fitina da kashe bayan Allah da hana mutane zaman lafiya, a hukunta shi. Wannan shi ne adalci. Abin da ke zaunar da ƙasa lami lafiya, adalci. Wannan shi ne abin da ya tsaye da sama, wannan shi ne abin da ya tsaye da ƙasa. Kuka ga sama ta ƙi rikitowa, ƙasa ta ƙi burmawa. Kuma ina kira ga mutanen jihar Plateau a tashi da addu'a, a tashi da addu'a. Mutanen Plateau, mu muna taya ku, kuma ku ƙara. Duk wanda ke kunna wannan wutar masifar, Allah ya jefa shi cikinta.
Amin, amin.
Allah ka cire masa natsuwa da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i.